الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثات, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يومنا دار Lahadi 15 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina shekara 1435, wanda ya daidai da 9 ga watan August, miladi Annabi Isa shekara 2014 a inda suke faɗa. Wannan kuma shine kaset na 339 a jeren giya karatun wannan littafi mai tarin albarka na Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah, wanda babban malamin hadithi Muhammad Awal Adam Albani ya asasa a wannan masallaci na Markazu Salafiya, Tudun Wada, Zaria. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Allah ba mu ikon karanta hadisan manzon Allah kuma ya ba mu ikon aiki da hadisan. Muna cin Kitabul Hajji idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun kwana inda malai ce babul ihlali min bataha wa ghairiha lil makki wal haji idza kharaja ila Mina. Babban da zai mana bayani ɗaukan harama aikin hajji daga wani kwari ne, wani kwari a Makka wanda yake da suna Baɗaha, wanda kuma akan ce da shi Muhassab, wanda Alfazazi ke mai waƙa khalilan ya uja bil muhassabi wanzila. Wannan Muhassab din shi ana ce da shi kuma Baɗaha. Ina fatan fahimta. Wa gairiha, kuma mutum ya ɗaukan harama a wani wurin ma da ba wannan Muhassab din ba, ba wannan kwari din ba, lil makkiyi, ga mutumin da yake ɗan gari, ɗan Makka, wanda zai dama ifradi ne shi kamar da gabata a baya. Walil haji, haka nan alhaji sabo fil wanda ya zo daga wani gari ba ɗan Makka ba ne, wato alhajin da yake mutamatti'i kenan. Idza kharaja ila Mina, idan zai fita zuwa garin Mina. A makon da ya gabata mun kanta wannan hadisin, wannan babi, amma ba mai sharhi shiga ba ɗaya ba, lokaci ya ƙure mana. Abinda wannan babi yake karanta mana shine alhazai za su kasu, an ga dama a kasa gida uku. Akwai alhazai wanda suke almufrid da kuma alƙarin, wanda already dama su a garin Makka suna cikin haramarsu, ba su warware ba. Jama'a, na fatan fahimci wannan abin. Dama suna cikin haramarsu, ƙarin ba zai warware ba, mufrid wanda ko ifradi ba zai warware ba, yana nan cikin haramar shi kullum. Da haka idan ranar 8 ga wata aka ta yi za a tafi Mina, shi ba sai ya sake wata sabuwar harama ba. Da wana fatan fahimci wannan abin. To sannan cikin alhazai kuma akwai makki, wanda ɗan gari ne shi, ɗan Makka. Ina fatan fahimta. In ya tashi a maganar muka ce ta farin jayi zai ifradi ne. Ina fatan fahimci abin. To idan zai ifradi, daga ina zai ɗauki harama? Shine aka ce zai ɗauka a wannan Butaha ɗin, ko kuma ya ɗauka a nan duk inda yake ma, in dai a garin Maka ne. Kun fahimci wani abun? To akwai afaki da suke ce da shi. Shine waye afaki? Shine mutumin da yake mai tamattu'i. Ina fatan fahimta. Ya zo Maka, ya yi umara, ya ya zama ɗan gari, amma asali ba ɗan gari ba ne. Ina fatan kun fahimci wani abun. To yau 8 ga wata za ta tafi Mina, me zai kenan? Zai shiga yi wanka ya sake sabuwar harama. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. To a ina za a yi wannan abubuwa din? Shine malam ke cewa bil Bataha, a yi a wurin da ake ce shi Bataha, nan wadi din, ko kuma wurin da duk ya ishe ka a garin Makka, ko a masallacin Makka, ko a gidan da kake, in dai garin Makka ne, to za ka yi ɗaukan harama ta aikin hajjinka. Jama'a, na fatan kun fahimci abin da babin ke karanta mana. Malam sai ce wasu ila Ata'un anil mujawiri yulabbi bil hajji qala. An tabi Ata ibn Abi Rabah ga mutumin da yake zaune a garin Makka, yulabbi bil hajji. A ruwayar Abu Dhar Sai ce ayulabbi bil hajji, zai harama da aikin hajji ne a garin Makan? Wannan kuma sai ta kawo da sigal khabar, ba istifhami ba, cewa mutumin da ke garin Makka yana zaune zai yana yin talbiya da aikin hajji, zai yi talbiya da aikin hajji? Ƙala, sai Abdullah Umar yake cewa, koko sai a dawo yake cewa, wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu yulabbi yawm tarwiya. Abdullahi dan Umar ya kasance na yin talbiya, ma'ana ɗaukan harama ya shiga da tarbiya yawm tarwiya, ranar tarwiya. In za a yi tuna, tarwiya shine dai 8 ga wata. Idza sallar zuhura, idan ya yi sallah azhar, wastawa ala rahilatihi, ya zama ya daidaita akan abin hawansa. To a daidai lokacin da Abdullahi dan Umar yake yin talbiya kenan. Ina fata an fahimci wani abin. Ma'ana wannan asari na Abdullahi dan Umar ce maka yake a daidai ina Abdullahi dan Umar yake ɗaukan haramarsa, a masallacin harami ko daga cikin gidansa? Sai hadisin ke isha cewa sai Abdullahi dan Umar ya taho, ya fito gida, ya hau kan abun hawansa. Kaga kenan ba yana cikin gida ba ne, ba yana masallaci ba ne, na wajen gari kenan. Sai ya fara talbiya da aikin hajjinsa. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. To idan mutum yi wannan aiki na Abdullahi dan Umar, ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan fahimta. Sannan wannan asari na Abdullahi dan Umar, wato Muhammad Nasiruddin Albani ke cewa Sa'id bin Mansur ya fitar da wannan asari, kuma asari ne ingantacce. Allah samu dace. Malam yake cewa wa qala Abdul Malik an Ata'in an Jabir. An samar ga Abdul Malik ke cewa ya samo asari daga Ata, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ƙara masa yarda, ya ce qadimna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun iso tare da manzon Allah, tsiya da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa halalna, sai muka warware, ma'ana bayan mun gama umara kamar yadda manzon Allah umarce su dama. An iso garin Makka sai aka warware, sun yi umara suka warware, suka zama yan gari hatta yawmu tarwiya, ko kuma hatta yawmu tarwiya ko yawmi tarwiya zai ɗauka. Sai da ya zo ga sai da ranar tarwiya ta zo tukuna. Waje alna makkata bi zaharin, muka sa Makka a baya, labbaina bil hajji, sai muka yi harama da aikin hajji. Jama'a, an fahimci wani asalin shi ma abinda Jabir dan Abla yake cewa, da muka to da manzon Allah, mu da muka yi tamattu'i, mun cika mu cin halasci. To ranar 8 ga wata a ina muka yi harama? Ya ce sai da muka ba Maka baya, mun yi zuga, mun fita garin Makka kenan, mun kama hanyar zuwa garin Mina. Ina fata an fahimci wannan abin. Shine sai ce to a wannan lokacin ne muka yi talbiya. Da fatan an gane wannan kenan. Ko ba a Bataha din ba, in dai ka shirya tafiya, za ka yi ɗaukan wannan talbiya ɗin naka insha Allah ta'ala. Wannan asali shi ma ingantacce ne, a kamar da gabata a Sa'id bin Mansur shi ma ya fitar da wannan asali, ingantacce ne. Allah sa mu dace. Wa qala Abu Zubair an Jabirin, Abu Zubair daga Jabir yake cewa a halalna min al-Bataha, mun yi harama ne daga wurin da yake da suna al-Bataha. An fahimci wannan abin? Sai yake cewa wa qala Ubaidu ibn Jurayjin libn Umara radiyallahu anhuma ra'aituka idza kunta bi Makkata. Ibn Jurayj ke cewa, nake cewa, wa qala Ubaidu ibn Jurayjin, ko Ubaid dan Jurayj ke cewa libin Umar, ke ga Abdullah dan Umar, ra'aituka idza kunta bi Makka, na ga idan ka kasance a garin Makka, a hallan nasu idza ra'awul hilala, mutane sai su ɗauki harama daga sun ga wata ya tsaya, walam tuhilla anta, kai kuma ban ga kana yin haka ba, hatta yawma tarwiya, sai ranar tarwiya sannan na kana yin harama. Faqala, sai Abdullahi Umar ke cewa lam ara nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuhillu hatta tanba'itha bihi rahilatuhu. Ina fatan fahimci wannan abin. Abdullahi sai ke cewa abin da yasa ni ba na yi kamar da mutane suke yi, ni ban ga manzon Allah na ɗauka harama ba sai hatta tamba'itha bi rahilatuhu, sai abin hawansa ya miƙe da shi tukuna, ya da ya ta sanar ga manzon Allah na yi, shi sa ne kaga haka nake yi. Ina fatan fahimta. To akwai wani ɗan iskali a cikin wannan asari. Jama'a, na fatan fahimci wannan abin. Me iskali ke cikin wannan asari? Shin Shi yanzu ana mai magana Abdullahi dan Umar game da mene harama da mutane ke yi daga zaran watan Zulhijja ya tsaya. Akwai 'yan gaggawa, ana cewa 1 ga wata kawai sai su zauri harama, kawai su fara labbaika Allahumma labbaika, kawai su zuga su tafi garin Mina. Ina fatan fahimta. To kai Abdullahi dan Umar, me yasa kai baka yin haka? An fahimta? Sai ce na ga manzon Allah shi in zai harama sai in abun hawansa ya miƙe da shi tsaf tukuna ke farin harama. To abinda za ka ce manzon Allah harama guda nawa kenan? Ishkan da ke so gane kenan. Manzon Allah don mun tabbatar da cewa ƙirani, dukkan malamai sun yarda cewa manzon Allah ba tamattu'i ba. Inda ake da ja'in ja shine ƙirani yayi ko ifradi. Zance mafi inganci muka ce manzon Allah mene yi? Ƙirani yayi. To daga ina ɗauko haramarsa? Daga Zal Hulaifa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kuma aikin hajjin ƙwara ɗaya gyal manzon Allah ya ballanta na a ce a haɗa hadisan. Kun fahimta? To abin da ke faruwa shine abin da Abdullahi ke so ya nuna mutane a nan wajen, zangayi ne lokacin yin harama bai yi ba ka yi harama ɗin. Abin da ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai raƙuminsa ya tashi, ya ce to shi ma ba zai yi yadda mutane ke ba, zai ne irin ga manzon Allah ga sai manzon Allah sai da raƙumin shi ya miƙe gyam tukuna ya hau kansa sannan ya harama. Shi ma sai ya hau kan raƙuminsa zai tafiya sannan zai harama. Kun gane fuska kuwa? Manzon Allah sai da hau raƙuminsa tafiya ta kama ya harama. To ni ma ba zan bi mutane da suke harama kafin tafiya ta tashi ba, a zan bari sai yanda manzon Allah sai tafiya ta tashi na hau kan raƙumina sannan in harama zuwa aikin hajji. Yau na fatan fahimci wannan abun. Abdullahi dan Umar dama ya shahara da irin wannan abun. Shi dai sunna sunna, ina fatan fahimta. Yawa shi duk abin da manzon Allah shi ne mai kyau a wajen shi, abin da manzon Allah bai ba mai kyau ba ne shi a wajen shi. Wannan kuma shine abin da ya dace musulmi ya ɗauka, dan Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, amma gawa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Ina fatan fahimci wannan abin. Shine a bana ga muku halitta muke shi sunnatu tar aka rubuta. Sunna ce ta in manzon Allah bai ba da sabai suna kafa hujja da yawa a wurare daban-daban cewa sai wani sabin ya yunkurin wani aiki sai ce a kada kai wannan aikin, ya ce me yasa? Ce to ai manzon Allah bai ba, shi ma sai ja baya bari. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka mu Ahlus sunna dole a sha fartu da mu, musamman mu yan salafiya, musamman ɗaliban Malam Albani, za a sha fartu da mu babu shakka akan irin matsalolin. Duk abin da manzon Allah bai yi ba da sunan addini, to mu ba mu taɓa yarda da shi zama addini ba. Ina fatan fahimta. Ba za a ce yau ga annabi wannan abu kuma a ce addini, a ce yau to mu ayi sulhu mu yadda wai a ci gaba da wani abu a matsayin addini, mu ba mu taɓa yadda ba. Kuma wannan shine sunnar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan fatan fahimci wannan abun. Kuma wannan shine sunnan magabata salafus salih da ake magana. Ina fatan fahimta. Da haka sai a rasa kama a ce mun ce kowa bai iya ba. Haka ake cewa Malam Albani ya ce kowa bai iya ba. Ba cewa aka kowa bai iya ba, duk wanda ya ɗauko wani abu da bai da asali a cikin addini dole a cewa daidai ba. Kuma wannan haƙƙi ne, wajibi ne akan malamai su yi wannan jawabin. Malamai suka san gaskiya, suka san abin da ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dole ne sai mutane bayani inda gaskiya take. Idan suka ga abin da ya saba sunnan manzon Allah, ya saba addini, bai da tushe, haramun ne su shiru. In suka shiru sai Allah ya tsine masu kamar da ya tsine malaman Banu Isra'ila. Ina wata fahimci wannan abun. Da haka in wani ɗaya waƙi da kaza za mu ce ƙarya ne, ba shirya ba ce, kaza da kaza kuskure ne. In ka ɗauko Shi'a mu ce Shi'a biɗa ce ba ta a musulunci. Ina fatan fahimta. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da wata Shi'a ba, bai san da wata ibadu da ake a cikin addinin Shi'a ba. Me yasa mu ce manzon Allah bai yi ba? Sai na Ali ma ba dan Shi'a ba ne, Hassan da Hussein duk bayan Shi'a ba ne, cikin su ba mai zagawa annabi sabai balle mata. Ina fata an fahimci wannan abun. In ka ɗauko aƙidar khawarijanci mu ce a'a, manzon Allah ya tsawatar akan wannan aƙida ɗin. In ka ɗauko mu'tazilanci mu ce sam ba zai yiwu ba, Allah na da sunaye kuma yana da siffofi, ya kuma daidaita akan al'arshi.
Ina fatan fahimta. Amma ka ce to ai yanzu ai hankali, sai mu ce to manzon Allah dai shi kan aka saukar Qur'anin nan. Ina fatan fahimta. Kuma ya karantar da sama, ba yanda za a ce annabi Allah aiko shi ya koya sabai alwala da sallah har da kama ruwa, amma ya ƙi masu bayani game da Allah maɗaukakin sarki. To wannan bayanin da ya musu yanda suka gamsu, to ma mun gamsu irin jawabin. Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah mai rahama a bisa arshi ya saman al'arshi ya daidaita, ya daidaita a saman al'arshi. Ku lura fasar da muke ana mana rashin adalci a ce mun ce Allah ya zauna kan al'arshi, ba cewa muka ya zauna kan al'arshi ba fa, muka ce ya daidaita akan al'arshi. Ina fatan fahimci wani abun. To ya daidaita, oh, ba mu sani ba, amma haka Allah ya ce. Amma sai ce to zin aka ce Allah ya ce ai wannan ya saba wa hankali, sai mu ce ka zama dan bid'a. Ina fatan don sabai bai su taɓa irin wannan tambayar ba. Ina fatan fahimta. Ba wanda ya bada fatawa da irin abin da ka kawo, sabon addini, babu shi a zamanin manzon Allah, ba shi zamanin sabon manzon Allah. Wannan addini ka bid'a ne. Ka ce Allah sunan shi guda bakwai, alƙidamu, alwujudu, albaqa'u, sai mu ce ƙarya kake yi. Allah sunan shi ya ce mai inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahida. Allah na suna guda 99, ɗari ba ɗaya kenan. Man ahsaha da khalal janna. Ina fatan fahimta. Kai kuma ka iyakance Allah wasu sunaye. To abubuwan haka zaka wane ya ce kaza, mu ce ba daidai ba, saboda kullum abin da muke so shine muna so mu je mu tsira a wajen Allah maɗaukakin sarki ne. Don haka ba mu'tazile yana jin haushin ɗan salafiya, ba khawarije yana jin haushin ɗan salafiya, ɗan ɗariƙa sufi yana jin haushi, ɗan shi'a yana jin haushi, ɗan ƙungiya, ɗan siyasa, kowa na jin haushi, saboda kowa zo banan shi zamu ce to kawo mana dalili, a ina take a musulunci. Ina fatan fahimta. Sai mutum ya ce a to ai to sai mu ce a ji ai ɗin taka. Ina fatan fahimta. Yau a ji ai ɗin naka, mu dai ka kawo mana abin da ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma abin da yake da dalili a cikin shari'a musulunci. To shine sai su koma gefe sai mun kafirta kowa, ba mai da musuluncin kowa ba. Mu ba kafirta kowa muka yi ba, ku dinga mana adalci jama'a. Ba cewa muka yi kowa kafiri bane, mu ne kaɗai musulmi yan aljanna. Ƙarya ne don da faɗa haka. Amma cewa muka yi kai da ka ce kaza, ina dalili ka ce ba, sai ce ba musulunci bane wani abin, kuma yi bin shi ɓata ne. Amma bai ce mu bai wannan bai mu kafirta ka ba. Sai fa in ka yi abin da ya kai ka kan kafirci, to a nan kuma ba fa za mu yi shiru ba, za mu ce wani abin kafirci ne shi kuma. Dan ba muka fara ba, malaman fiqh sun rubuta kitabun ridda. Babu ridda da su ake magana. Dan me ba ku zagi mai abin nan muktasar ba, da mai fiqhu sunna da suwa, duk malaman suka rubuta kitabun ridda. Ina fatan fahimci wani abu jama'a. Don haka za a ta shan farto yan salafiya. Yan salafiya ku kuma abin da ke baku shawara, challenge ne a gaban ku da ku tsaya ku yi karatu. Ina ga mana magana challenge ne da yawa. Mu tsaya mi karatu, haƙiƙanin karatu, mu karantar da 'ya'yanmu da matanmu, mu yaɗa kuma karatun nan ko ina a ji shi. Saboda an ga hasken sunnan manzan Allah, musulunci yana fitowa da hasken shi gare gare. Saboda haka maƙiya addini cikin gida da waje sun taso da ƙarfin tsiya da kuɗi da kafafen labaru da ko'ina, suna so sai sun murƙushe hannun, suna ta ƙarya, ana ta ƙirƙiro fitintunu iri-iri. Sai ka samu sakare bai iya tafsiri, sai a ƙarfafa shi, a sa mai a gidan Nagarta, a sa mai gidan Tarayya, a sa mai FM, a sa mai ko'ina, saboda a tallata ɓannan shi na ɓannata mutane. Ina fatan fahimci wannan abin. Ga sunan za ta lokaci zai kai mu za mu zo mu ga buga misali akan wa'annan aqida, mu kira sunan malam wanda ke tafsiri a kaza ko wanda ke waje kaza, batacce ne, ga aqida shi ga kaza, amma ko ba hayyawa ce muka kafiri bane. Ina fatan fahimci wannan abin. Aqida shi kaza da kaza ne. Jama'a, na fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Don haka kuma ƴan ahlu suna su dage wajen fahimtar tauhidi da aqida ake karantarwa. Ina fatan fahimci wannan abin. Kuma in za a fahimci tauhidin da aqida, a nemi littafan magabata, a ɗauki Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, a ɗauki Kitabul Iman na Ibn Manda, Ɗahawiyya da sharhinta, Kitabut Tauhid, Kashifu Shubahat Duk an ga ɗaukar littafin ana tsaya nan masu fahimta daƙin daƙin, kuma a karanta cikin jama'a. Wallahi duk wanda ya je wajen Allah ba ta tauhidi bai asara. Duk tarin aikin kan zaka kwana kana sallah kana kuka, ka je ba tauhidi, aikin banza kai. Ka san abin da ke ruɗan mutane ke ce wani fa shi fa kullun ga gaskiya, ga amana, ga riƙon zumunci, amma fa mushriki na cikin zuciyar shi, ga shirka yana ta, amma wasu an ganin bai bajimta komai ba, aikin banza in dai bai tauhidi ba. Ta wani fatan fahimci wani abu, in dai ka je lahira ba tauhidi ka samu matsala, amma in ka je tauhidi duk tarkatarkar da kai insha Allah za ta gyaru. In dai da tauhidi to duk tarkatarkar da aka yi to za a gyara. Amma wallahi ka je ba tauhidi, baka san tauhidi ba, baka san sunna ba, da an magana tauhidi ka ce to ka ji inta ba, ana zagin mutane, ana zagin musulmi, ana raba kan al'ummar musulmi. Wani rabin kai, wani irin haɗin kai ake so a yi da mushrikai da musulmai? Ina fatan fahimta. Mutumin da yake haɗa da shirka cin addininsa da wanda ke tsantsanta addininsa, a ce haɗa kai, ta wani irin haɗin kai za a gyara? Kai da kake shirka ka daina shirkarka. Ina fatan fahimta. Kuma kana da dalili akai ka kawo a tabbatar da shi, ba misali ba da kwatance da ina gani da ya saba hankali. Ko mutane suna tsammanin dole duk abin da shari'a ta da shi sai hankali ya tabbatar. Kun gane abin da nake magana? A ce dole duk abin da Allah ya ce sai in hankali ya tabbatar sannan za a yarda da shi. Ya shi hankali ne kamata ya bi shari'a, ba wai shi shari'a ta bi hankali ba. Ina fatan fahimta. In hankali, ina wani hankali ya ce maka a yi sallar asuba raka'a biyu, ta azar raka'a huɗu, hankalin kai gano ya aka yi haka? Ina fatan fahimci wani abu. Ashe shari'a ta kan zo da abin da hankali zai iya gano take, wani kuma sai an bincike ya gano, wani kuma abin ya fi ƙarfin hankalin wani, dan hankalin mutane daban-daban ne. In an ce da hankali za aiki, da hankalin wane? Da na Malam Imran koko da na Malam Abdullahi ko da na Malam Jibrin? Dan hankalinsu ba iri ɗaya ba ne ka tara su uku yanzu haka. Ina fatan fahimta. Amma ce ta kulle kowa ya bi na ya saki na shakalin ya bi shari'a musulunci. Wannan shine abin da ke daidai. Al-ilmu qala Allahu qala rasulu. Yau na fatan fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. To Abdullahi dan abin da ke karantar da su shine cewa ba yana nufin annabi yayi wata harama ba ne a garin Makka, illa kawai na kafa hujja cewa ne ya ga manzon Allah sai dai daidaita akan abin hawa sannan yi harama, shi ma yanzu sai ya hauka abin hawansa zai yi harama kenan. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Na'am.
A zahiri kamar shi Abdullahi ɗan Umar bai amsa asalin tambayar da aka yi shi. Sai dai a fakaice ba da amsa kenan akan da kuma ya ƙarin bayani ko
Da ƙarin sharhi ba, dan cewa yake cewa ra'aituka idza kunta bi Makkata ahallan nasu idza ra'aw hilala ba wa lam tuhilla anta. Nan shi Abdullahi Umar kaman bai ba da amsa ba, kaman da Aliyu yake cewa, amma in kalo ya ba da amsa har kuma da ƙarin bayani, ya faɗi dalilin da yasa shi baya yin harama lokacin da mutane suka yi, sannan kuma ga yanda sunna ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a yi harama din a cikin sunna. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Malai ce babu aina yusalli zuhra yawm tarwiya, babu da zai mana bayani a ina ne mutum zai salla azhar ranar tarwiya. Sai ce haddathani Abdullah bin Muhammadin haddathana Ishaq al-Azraq haddathana Sufyanu an Abdul Aziz bin Rufai'in qala sa'altu Anas bin Malik qultu akhbirni bi shay'in aqaltahu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama aina salla adh-dhuhra wal 'asr yawm at-tarwiya qala bi Mina قلت فأين صلى العصر يوم النفر قال بالأبطح قال ثم قال افعل كما يفعل أمراؤكم. Wannan hadisi an samu ke Abdul Aziz ibn Rufa'in qala sa'altu Anas bin Malik radiyallahu anhu, na tambayi sahabi manzon Allah Anas dan Maliku, Allah ƙara masa yarda. Qultu, nace da shi akhbirni bi shay'in, ka ba labari da abin da yake aqaltahu anin nabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ka fahimce shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-aqal huna al-fahamu, ina fatan fahimta. Ai akhbirni bi shay'in fahimta wa faqahatuhu anin nabi sallallahu alaihi wasallama, ka bar labarin abin da ka gani ka fahimta daga manzon Allah, ba wai wanda wani ba ba. Aina sallar zuhura, ina manzon Allah ya salla azhar wal asara da la'asar yawmat tarwiya, ranar 9 ga wata.
Ran 8 ga wata. Qala Anas dan Malik sai yake cewa bi Mina, manzon Allah ya salla ne a garin Mina. Qultu, sai na ce, to fa aina salal asar yawman nafri? A ina yayi sallar asar ranar watsewa daga aikin hajji? Shine suke ce mashi yawman nafri, bayan ka gama kwanakin da Allah ke cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, zaman Mina da ake kenan. In an gama duk za a tafi, to ina ne manzon Allah ya sallar asar? Sai ya ce cewa bil Abtah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a wannan waje, wannan Muhassab din ne, akwai masallaci yanzu haka a wajen. Qala, sai ya ce, ana sai ke cewa amma if'al kama yaf'alu umara'ukum, amma ka je kai kamar yadda sarakunan kuke muku. Eh, umara'una, umara'uka ko? Eh, ukum ne damirin jam'i na sako, ma'ana ka je kai kamar yadda sarakunanka suke maka suke yi. To abin da wannan hadisi ke kanta da mu na farko, yana mana cewa ashe idan gari ya waye 8 ga wata za a je Mina bayan an yi wacce harama din, wani lokaci ya kamata a je Mina? Da daddare ko da yamma ko da yaushe? A isharance wannan hadisi yana nuna cewa manzon Allah ya fita gari ne kafin a yi zawali. Kun fahimta? Kafin rana ce zawali, tunda can yi sallah azhar da la'asar da magariba da asuba, kamar da mu ji insha Allah. Ina fatan da haka malamai suka ce to abin da aka so shine ranar 8 ga wata in za a fita, ana so bayan hantsi rana ta fito ƙarfe 10, 9:30 ne, 11 ne, sai ka kama hanya tinkis tinkis ka tafi garin Mina. Ina jin garin Mina din baya da nisa da yawa tsakanin shi da garin Makka, da wuya zai wuce samun, ina jin. Ina fatan fahimci wannan abun, tare da ke tsakanin garin Mina da Makka. Ibn Usaymin yake ce a zamanin su da suka tashi suna yara, da daji ne wajen, amma ikon Allah ya ce yanzu ya zama gari. Ina fatan fahimta, ya zama gari ta yadda yanzu kawai za ga ba wani tafiya ce mai nisa ba ma kawai. So yanzu in ya tashi, abin da ake so ko dai da hantsi kan hantsi ka kama hanya ka tafi garin Mina. Hantsi, an ce hantsi ko tun daga 8 ma 9 duk hantsi ne. In ka tafi da wuri kaga za ka kai kafin zawali kenan ma. Amma ya halasta ko da can gab da zawali, amma ya tabbatar da ka yi sallah azhar a ina? A garin Mina. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Kenan wannan alaƙar wannan hadisi babin a fili take, cewa manzon Allah ya sallah azhar ne a ina? A garin Mina. Sannan sai ya ƙara mana wani bayan ranar da za a tafi kuma daga aikin hajji, ba an gama aikin hajji, na manzon Allah ke sallar asar? Shine sai ce yana sallah ne a ina? A Muhassab. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. To amma akwai wata magana inda ke cewa if'al kama yaf'alu umara aka, ka aikata irin abin da sarakunan kake yi. Ishara akan me kenan? Cewa sarakunan zamanin sun gayyara irin wannan aiki din. Ina fatan fahimci wannan abun. Ma'ana suna yin sallah azhar galiban a garin Makka, ko kuma suna jinkirta fita din, kamar da mashari suka ce suna jinkirta fita, ba da warhaɗin suke fita ba, sai gab da lokacin azhar, sai azhar din a can wajen. Shine sai malam yake cewa, ana suke cewa to amma abin da muke so da ku, kar wannan abin ya zama abin tawaye, tunda dai dukkan shi ya halasta, ko dai ka fita da farkon hantsi ko kuma can gab da azhar din. Ina fatan fahimta. Abin da ke faruwa a da, akwai amir ko akwai khalifa ko amiru hajji na gaba ɗaya. Yanzu ban jin ana da wannan amir hajji na gaba ɗaya ba, wanda khalifan musulmi zai ce Malam Imrana, je ka wakilce mu, kamar da manzo Allah taɓa naɗa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To idan ya tafi, komai shine in ma za a tashi a tafi zuwa waje kaza, sai in ya tashi ya tafi sannan zuga ta bi shi. In za a je Arfa sai ya fita. In za haka haka ake wannan aiki din a wancan lokaci din. Shine sai ce to madadin kai naka yanzu, an fahimci wani abu, to ka bi abin da shugabanninku suke yi din, tunda duka ya halarsa, ko da farkon hantsi ko da can gab da zawali din. An fahimci wani abun? Allah sa mu dace. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu cewa nisanta duk abin da ya haifar da baraka a cikin shugabancin musulmi. Idan yau aka ce muna da khalifa, wa da'a ya zama wajibi a mai da'a. Da wannan fatan fahimta, muna da khalifa na musulunci yanzu, kamar lokacin da muke da Shehu Dan Hodo a Najeriya.
Wanda mafi rinjayen musulmi sun mashi mubaya. To a wannan lokacin da'a da kuma sarakuna da gwamnoni da hakimai daɗa dole ne a yi musu da'a. Babu dama a yi masu kuruji sai fa in sun yi umarni da abin da yake haramun ne ƙarar an sani, ko kuma su in sun bauɗe wa musulunci, sun kama wani addini da ba na musulunci ba. To wannan shine kawai za a yi fito na fito da su. Amma akwai kuskuren da mutane suke, sai sun ga ɗaukar irin waɗannan hadisai, sai mutum ya kafa limamin ƙungiyarsu sai ce shine wajibu da sai ga ɗebo irin wannan hadisai da suke mani kan khalifa ko amir daga cikin umara'ul khalifa, sai su ɗora a kan limamin nan nasu, shugabansu na ƙungiya, shugabansu na fati. Ai an saba shugabanni. Ba irin wannan shugabannin ne ake wannan magana a kansu ba. Ana magana shugabanni ne na musulunci wanda musulunci ya tabbatar da su. Yau na fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Ya rage musulmi kuma su ta hoɓɓasa wajen har Allah ya sa a dawo da khalifanci na musulunci a bayan ƙasa. Kuma wannan bishara ce manzon Allah ya ba mu bishara, kamar za mu kanta shi sahih Bukhari ɗin nan, cewa za a yi lokacin da za a samu khalifa rashida, ko bayan wannan tirja tirja din da ake, duk wannan faka-faka da kafirci ke yi, da kafare suke ta wani ƙoƙari suna cewa sun isa, suna ta kuri, suna girman kai, duk za ta ƙare wata ran, dole musulunci zai rinjaye a kansu. Jama'a, ba kwa ganin duk wannan ɓanar ba hana ba ta sa a daina a musulunta ba? Yanzu nan an gama karatu ma zuwa musulunta. Yanzu nan da gama karatu ba magariba, kuma har gobe kullum musulunta ake, kuma ƙara fahimtar musuluncin ake, amma kullum ana ƙara turo matsaloli tun da ba za a fahimci musuluncin ba. Amma nan bai hana musuluncin ba, bai hana fahimce shi ba. So akwai lokacin kuskure ne a ce wai mutum ma ya ɗauke ya ɗebe ƙauna da cewa musulunci zai rinjaye akan kafirci. Wani daga cikin min babu so izanni billahi. Ku je kan tasharhun kitabut tauhidi ko kuma littafin Ibn Qayyim al-Jawziya, cikin littafin nan nasa, subhanallahi, cikin ɗaukin littafan sai ke cewa a bana Madarijus Salikin bayna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yana ga cikin munana zato ka ce wai ka cire ƙauna cewa gaskiya wata za ta yi rinjaye. Wannan muna Allah zato ne. Kana nufin Allah ya ce ai abin da ba zai yiwu ba kenan. Ku je kanta wannan littafi na Ibn Qayyim Jawziya insha wannan sharh kitabu tauhidi, ya kawo wuraren da musulmi ke mutane ke munana Allah zato, har yake cewa kaga wannan babi na munana Allah zato kaɗan ne mutane ke kuɓuta a cikin shi. Kuma daga cikin mai yazunnuna billahi zanna sau, irin yadda kafarai da munafukai suka ringa a garin Madina. Da haka kuskure ne har ma wani malami ya ce wai a zo a bincika, wai kyauta zai sa ma wanda ya gano menene solution na musulmi a Najeriya, a duniya yanzu, ya ce demokradiyya ce kawai shine solution. Ita ma demokradiyyar ai ta gaji, ita ma ta gaji, ta san ita ma ba solution ba ce. Abin da muke kira su ne masu demokradiyyar su aje ta, su nemo shehunan malaman musulunci a duniya a ba su a gaya za a yi su tsara masu da a tsarin duniya. Ba na ga muku littafin wannan Tarbiyatul Aulad ba, Dr. Nasir Lawal ke cewa ya kawo kai wasu malam suke cewa wani bature ne yake cewa oh, da annabin Laraba wannan na nan a raye yana kashin gide yana shan shayi, zai warware dukkan matsalar ke duniya yanzu. Dr. Nasir Ulwan. Kuma ka duba inda manzon Allah yi sallallahu alaihi wasallama, ka kalli Laraba ne kafin zuwa manzon Allah. Ina fatan fahimta, mai ƙarfi shike da cewa kawai zina a yi ta, a sha giya, a yi fashi, a yi wane ne, ba wani shugaba ƙwara, kowace ƙabila na nata shugaban ne. Ina fatan fahimta. Sannan Larabawa kuma in ka kalle su a cikin duniya kuma a wulaƙance suke. Ka duba jagwalgwalan da ke cikin Larabawa, ka je kanta adab ka gani jagwalgwalan ke cikin Larabawa. Amma zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shekara 23 da ya masa training, ya masa tarbiyya, sai da suka waye gari sun fi ƙarfin kowa a duniya. Sai ga suna bin shugaban ƙasan Farisa yana gudu, yana gudu da akarce. Saboda mene? Ya haɗa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine har yasa a kira mai wani a tambaye shi, wai ina wani irin mutane ne? Aka ce ai wannan mutane in suka ci, in dutse shige ƙasa suka ce sai sun ciro shi, to sai sun ciro shi. Ina fatan fahimta. Sai ya ce to wannan yaƙi da su ba zai yiwu ba. Sai ya tara ƴan gwalagwalai, ya karkata, ya karta, ya hau doki ya gudu.
Mulkin fa ya ce ya bar shi, shi ya karce kawai shikenan. Jama'a, na fatan fahimci wannan abu. To train din manzon Allah ba shi ne suka waye gari suka yi wannan ƙarfi din. Da haka ba mamaki ba ne yanzu da za a samu wani da ya sha sunna ta manzon Allah, ya karanta hadisi, ya karanta Qur'ani, ya san tafsiri, a bashi duniya, duk wannan rikicin da ake da Ebola ce da S da wace ce, duk tarkacen da ake, kwana ɗayan Allah cikin sati ɗaya ce duk za a aure, kuma ana bi za a aure. Amma sai dai kwamitin a ware miliyan 2,000 ba za ta biya buƙata ba, a ware miliyan dubu kaza ba ta biya buƙata ba, a shirya kaza, duk ba abin da zai gyara wannan duniya da irin wannan munafancin da wannan zaman shan shayi. Ina fatan fahimta. To amma abin da baka makiya, za a yi malami ta ɓace mai ce wai a daina ma maganar khilafa rashida. Ina fatan fahimta. Abin da muke cewa, mu ba mahaukata ba ne, ba za mu ɗauki makami mai abin da muna tafiya ne, addina tafiya ne da maslaha da ya kana shi da yadda ka tsinci kanka. Kamar yadda manzon Allah ya yi haƙuri shekara 20 yana ganin gumaka a Ka'aba, shekara 20 yana ganin gumaka da Lata da Uzza da Hubal, ana ɗawafi tsirara yana kallo. Ina fatan fahimta. Duk kishinka da musulunci ba kai manzon Allah ba, amma bai taɓa cewa dan me za a yi, bai taɓa cewa Abubakar eh ɗauko taka takobin, kai ma Umar je ka ɗauko taka ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Mu abin da ba mu ke mana shirme da wasu wawaye suka je suka yi. Sannan kuma ba mu ce to yanzu sun kafircin nan, mutanen nan duk da kake ma suna ganin ka. Ka san saboda tsoro da farfaganda ta Amurka Tura sun sa mutane tsoron su, gani ake ma duk inda kake ma suna ganin ka ne. Duk mutane sun ruɗe. Kai ka dubi abolan nan, ka inna lillahi raji'una. Nan na jin akwai wanda suka wanka da gishiri. Kai, inna lillahi raji'una. Wallahi inda daga jin labari ya fara ga mun dariya ya bani. Wanda ya fara ga labari wani tashi wanka da ruwan gishiri, ce to na gode. Kai, Allah kyauta. Kai, amma bai kamata ce musulmi ya ruɗe haka ba gaskiya. Allah shi kyauta. Duk wannan tarkatarkar wallahi aka samu malamin musulunci duk za su warware ta. Ita ma Ebola za a ga maka ga yanda da ita. Ina tuna Malam Albani ya ce ya rantse da Allah, aje tsakanin makama Ibrahima da Ka'aba, zai rantse da Allah yana da maganin ciwon S. Ba sun ce babu ba? Shi a gaban ka ya faɗa ko ya ce ya rantse da Allah yana da maganin ciwon S. Kuma ai annaba zai faɗi magana ta maƙarya ba. Cuta biyu ce ba ta da magani, tsufa da mutuwa. Amma na ce duk wata cuta tana magani, kulliya ce gaba ɗaya. Malai ce akwai kuma ai ya ba wasu, ai ku je ku bincika ku ji, ya ba wasu sun warke. Amma duk an cika ku shi kenan, Ebola ba ta da magani, ga ta ta biyo daga ci. Wai wani ma haka ce mai ta biyo daga ci, tashi ta kusa zo. Ina da laji. Wai aka ce wai kafin yawan kasi aka ce gatan ta biyo dan magaji. Kai, ina lillahi raji'un. Kai kai, Allahu akbar. To wallahi manzon Allah duk wani rikicin da S da waye da rikicin golf da rikicin ina ne Europe da rikicin samari wane ne, duk Allah ba manzon Allah zai gyara shi. Kan ma ka kai da nisa, yanzu ku je ku samu wani malamin sunna, ka ku biya wayannan mutane, ba sai wayannan yan bid'a, ku ƙyale su, sun mutu. Tunanin su yanda su sun mutu ko ka je ka kalli wani malamin bid'a, ka kalle shi da kyau, ga wannan to jiran kabari kawai ke. Sai ga shi yawon duk duk haka yana wani tafiya nan an roƙe kawai. To wannan kaga ba zai iya komai ba, ko ba haka ba? Ka samu malamin sunna wanda ya taje gemu ya sa shadda yana ga hadisai ga ayoyi, wallahi a bashi duniya gani yanzu ne zai warware wannan matsalar. Yanzu aure matsalar. Kuma ina cewa ku auna gani shawarar da malamai ke barwa, inda an bi su Najeriya ce faɗi wannan rikicin nan Najeriya, shawarar da malamai ke da an bi za ta shiga wannan rikicin da ake ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. So in Allah da ana nan khilafa rashida za ta zo, ina fatan fahimta. Amma ba ma kusa kusa, ba ma kusa da mu goyi bayan abin da yan Boko Haram suke, a je a samu wanda bai da laifi, a je a kashe wani, ai wannan.
Ko kuma abin da gwamnati ke da sunan Boko Haram, ko abin da suwa suke, oh, duk da 'yan siyasa da 'yan fashi, kowa ya zama Boko Haram, shi ma ya kashe ya wannan shi da wasu mutane, an samu dama kenan. Sannan kuma ba mu yadda ba da a mutu a zuci, mutum na tafiya amma ya mutu a zuciya. Shi kenan, magana ma ta gaskiya yana tsoro wai cewa ka Amerika ta hango shi fa. Kai, akwai wanda ya ce fa wai ai shi kuɗin da abin da sa ba zai ba taimako a gina markaz salafiya ba, ai ya san wata wa Amerika so ta ruguza wajen. In ta ruguza ba sai mu sake ginawa ba? Mun yi asara ne? Shi mun shi kenan. Wannan nan ya san abin da kuke faɗa gaskiya ne, amma ba zai zo ba, yana tsoron Amerika. Allah jama'a. To duk an riga da farfaganda an cika zukatan mutane. In gaskiya ne ta je ɗebo 'yan matan Chibok, ko ba ta zo garin ba, to je ta ɗebo su mana. Kuma a can Amurka ɗin ba a ɓanna ne? Ba a yin ɓanna ne? Kai ka gan Amurka na da iko da ba ta mai da kowa kafiri da irinta ba? Ba da iko. Allah ne ala kulli shay'in qadir, ya fa'alu ma ya sha. Allah ke abin da ya ga dama, shi ke da iko akan komai. Jama'a, mu ɗunguma mu koma ga Allah, mu dogara ga Allah. Allah zai magan duk matsalolin da ke faruwa da mu. Na sha gawa da yawa cikin mu shiga rudani. Dan boko ga nake ai dan ba mu iya science ba ne. Shi kawai abin da ke nema kowa ya zama likita. Lauya kuma shi kowa ke cewa ai dan ba mu da lauyoyi ne, kowa je karatun law. Economist kuma shi kuma gane ke to aje a karatun economics ne, ba mu da tattali, ba mu da kaza. Dan siyasa kuma kowa shi tarka-tarka, ba mai ce maka ɓangaren addini. In an wayo ɓangaren addini ma shi haushe ke da me za a yi maganar shirka, bid'a, sunna. Ina fatan fahimta. Jama'a, wannan shine ɓangaren da Allah ya lamunce mutane. Idan muka bi shi, Allah ya ce zai buɗe mana albarka daga sama da ƙasa. Walau anna ahlal qura amanu lafatahna alaihim barakatin. Allah ce da za a imani yadda Allah ke so, Allah ce sai a buɗe albarkatu daga sama da ƙasa. Ina fatan fahimci wannan abun. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Arziki daga wajen Allah yake zuwa. Da haka jama'a, mu ba Allah, mu dogara ga Allah, mu san me Allah ke so mi, me manzon Allah ke so mi, me Allah bai so mu bari, me manzon Allah ce mu bari mu bari, me ko addinin musulunci ta yi, mu fara sashi a gaba, ka gani, ka ga me ba zai faru ba. Duk wannan tarka sai an gama shirya, sai ga Allah ya sa wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Su gama tufkawa, Allah ya warware. Yau na fatan fanci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Malam ce haddasana Aliyun sami Ababakar bin Ayyashin haddasana Abdul Aziz laqitu Anasan hawwala sanad wa haddathani Isma'il bin Abana حدثنا أبو بكر عن عبد العزيز قال خرجت إلى منى يوم التروية لقيت أنس رضي الله عنه ذا على حمار فقلت أين صلى النبي صلى الله عليه وسلم هذا اليوم الظهر؟ فقال انظر حيث يصلي أمراؤك فصلي. وأخرجه مسلم. Wannan hadisi an samu shi hawaye daga sahabin manzan Allah Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Sai dai a wannan ruwa Imam Bukhari sau daga malaman shi guda biyu, ya samu hadisin daga Aliyu, ina fatan fahimta, kuma ya sake samun shi daga Ismail ibn Abana. Dukkan su ruwa ta taƙaice ta kure zuwa ga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Yake cewa shi wannan mai ruwa Abdulaziz kenan, yake cewa laqitu Anasan, na da Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, zahiban ala himarin, yana mai tafiya akan wani jaki nasa. Fa qultu, sai na ce da shi aina sallan nabi sallallahu alaihi wa sallama, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah hadha al-yawma adh-dhuhra, ma'ana aina sallan nabi sallallahu alaihi wasallam hadha al-yawma adh-dhuhra, ina manzon Allah ya salla azhar a wannan rana. Fa qala Anas, yake cewa unzur haythu yusalli umara'uka fa salli, kai dai duba ina shugabannin ka ke yin sallah, kai sallah a wajen kawai. Ina fatan fahimta. Malamai suka ce Anas ya ga cewa al'amru wasi, shi sha bashi da dama duk inda umara suke sallah to je sallah a wajen dan ka araba kan musulmi. Ina fatan fahimta. To a nan kan musulmin a haɗe yake, ina fatan fahimta. Aqidar manzon Allah kawai ake practicing a wannan lokaci din. Ga kuma shugaban musulmi, idan wane ya gaba a mai daidai bai ware ware, ka san shugabanni suna bakin jinin tsiya, wani lokacin ko sun daidai sai an kushe abin da suka yi na daidai din.
Wani ma tuhuma ce ba ta da dalili. In an bi an bi sai ga arsa daga ina ma ta fito. Ina fatan fahimci wani abu. To in aka ce za a biya wani abin, duk al'amari zai ratsi, zai wargaje. Haɗuwa a waje ɗan ya fi alkhairi fiye da rarrabuwa ɗin. Ina fatan fahimci wani abin. Allah sa mu dace. Malai ce babu salati bi Mina, babun da ya mana bayanin yin sallah a garin Mina. حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله ابن عبد الله بن عمر عن أبيه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وأبو بكر وعمر وعثمان صدرا من خلافته. Wannan hadisi an samu shiga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda. Ƙala ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi Minan, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi sallah a garin Mina raka'ataini, raka'a biyu, ma'ana kasur ke yi. Wa Abubakar, haka ne sai na Abubakar a garin Mina raka'a biyu yayi. Wa Umar, haka na Umar ma raka'a biyu yayi. Wa Uthmanu, haka ne sai na Uthman shi ma raka'a biyu yayi. Sadara min khilafati, amma a farkon shugabancinsa raka'a biyu yake yi. Daga baya sai ya ringa cika sallah, shi sai na Usman kenan. Ina fatan fahimta. Amma kafin nan, me alaka, ina ne muhallin shar a cikin wannan babi din? Shine cewa mene? Salla raka'ataini, salla bi Minan raka'ataini kenan. Me ake, wace irin sallah ake a Mina? Kasuru ake a Mina. Ina fatan fahimci wannan abun. Gaba ɗaya kasaru ake yin a Mina, azhar ɗin da la'asar, duka sallolin gaba ɗaya. Allah samu dace. Sannan wannan sai na Usman ya yi tawili daga cikin wuraren da 'yan Shi'a ke cakulkuli ga sai na Usman. Tawili yayi akan wannan cewa ai sun zama 'yan gari. Ina fatan fahimci wani abu. Sun zama 'yan gari, ai Makka garinsa ce. To ai bako ne ke yin ko matafi ke sallah, ko ba haka ba? To shi ya zo gansu, dan me zai ringa sallah kasaru? Sai ga to bari ringa cika sallah. Jama'a, na fatan fahimci wani abu. Sai malamin suka ce kash, ai kuskure ne, duk yanda ke dan gari ai bai kai manzon Allah ba. Dan shi manzon Allah sai da Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi shi sai da Allah ya rantse ma shi dan gari ne. Ina fatan fahimci wani abun. Amma manzon Allah ya zo ƙasar yake sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan fatawar fahimta sai na Uthman a wannan mas'ala din kuskure ce. Shi yasa tun a zamanin sahabbai su Abdullah dan masu su Abu Sa'id al-Khudri, wasu sahabbai da yawa suka mai ta cewa a'a Amir, ka gyara wannan fahimta zaka kuskure shi. Aisha ma ta yi mai radi akan wannan abu, amma da aka tayi a sallar kuma suka bi shi akan haka din, saboda ita sallar ya halasta in mai ƙasar cika sallar, sallar shi ta yi a zance mafi rinjaye. Ina fatan fahimta. In mai ƙasar ya bi mai cika sallah ko cika sallar shi a gari, sallar shi ta yi, sai dai ya saba abin da ya fi daidai a gare shi. Da wani fata an fi cewa abin dan asali ya tabbata daga wani sahabi ya tambayi Abdullahi dan Umar ko kuma Ibn Abbas cewa idan na zo gari na bi dan gari sallah, zan yi ƙasar ne ko zan cika? Sai ya dariya ce a za ka yi ƙasar ne, a za ka cika sallah ne. Ina fata an fahimci wannan abin. Don haka wannan din ya halasta, shi sa sahabbai ba su ware mai sai a basi ba. Ina fatan fahimta. Sai suka bi shi dan ka an ga samun saɓani din. Allah samu dace. Wannan kenan. Malai cewa haddasana Adamu haddasana Shuba an Abi Ishaq al-Hamdani an Harithah bin Wahab al-Khuzai radiyallahu anhu qala salla bina an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu aktharu ma kunna qattu wa amanuhu bi min rak'ataini. Wannan sahabi Haris dan Wahab al-Khuzai, Allah ƙara masa dake cewa salla binan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi mana sallah, wa nahnu aktharu ma kunna, alhalin lokacin muna da yawa fiye da dukkan wani lokaci da muka taɓa kasancewa masu yawa. Ma'ana muna da yawa ba karanci ba, mutsa yana so ce maka ba muna cikin tsoro ba ne. Wa amanuhu, kuma mafi amincin lokaci da muka tsinci kanmu a cikinsa, biminan a garin Mina, raka'atai, raka'a biyar ga mana sallah. Ina fatan fahimta. Cewa a Mina me ake yi? Kasuru ake yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan wannan hadisi yana ishara ne akan aya da Allah ke cewa mene? Wa idza kunta fihim ko fa aqamta lahum salata Inda Allah ke falaysa alaikum jan an taqsuru min salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ko cewa idan kun yi tafiya bayan ƙasa kuka ji tsoron kafarai, kowa iya yin kasuru. Ina fatan fahimta. To sai wasu suka ganto ai Allah ya sa shaɗin in an ji tsoro. Shine sabai suke cewa a'a, wannan haka ne, babu shakka aya ta bayanin tsoro, amma sunnan manzala aka ce yana cewa ko ba cikin tsoro din ba za a yi sallar kasuru. Ina fahimta wannan kenan. Sannan sai sahabi Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, a cikin hadisin Bukhari ya shi cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya ce sai in muna tsoro za mu yi kasuru. Ina fatan fahimta. To cikin aminci sai ce Allah sauƙi ya muku, ku anshi saukin sa. Da fatan fahimci wani abin. Shine isharar da wannan sahabi ke cewa sallabina annabi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu aktharu ma kunna qattu wa amunuhu bi min raka'ataini. Kun fahimta? Yau ma'ana mu za Allah man sallah muna da yawa, ba yan kaɗan ba ne, muna tsoro, sannan muna cikin aminci, ba yaƙi ake ba, raka'a biyu. Da fata an fahimci wani abun. Ina jin malai bayani game da abin da ya shafi sallar ƙasar a baya ko? Allah samu dace. Malai ke cewa haddasana Qabisatu bin Uqba, haddasana Sufyanu an al-Amashi an Ibrahim an Abdurrahman ibn Yazid عن عبد الله رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين، ومع أبي بكر رضي الله عنه ركعتين، ومع عمر رضي الله عنه ركعتين، ثم تفرقت بكم الطرق، فيا ليت حظي من أربع ركعات متقبلتان. Haka ke ko? Wannan hadisi an samar ga Abdullahi. Duk sanda kake katin hadisi cikin sabon mazala ka ce Abdullahi, aka ja baki aka yi shiru. Abdullahi suna da yawa zamanin manzo Allah, amma ka ce Abdullahi in shiru, to dan Mas'udu ake magana, ba Abdullahi dan Abbas ba, ba Abdullahi dan Umar ba, ba Abdullahi dan Amr dan As ba, ba Abdullahi ibn Yazid, ana magana Abdullahi dan Mas'ud ne. To a nan ne Abdullahi Mas'ud yake cewa sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallama raka'ataini, na yi sallata da manzon Allah raka'a biyu a garin Mina, wa ma Abi Bakr radiyallahu anhu raka'ataini, tare da Abubakar ma raka'a biyu muka yi a garin Mina, wa ma Umara radiyallahu anhu raka'ataini, haka ma sai na Umar tare da shi mai raka'a biyu ne a garin Mina. Thumma tafarraqat bikum turuq, ana nan sai fahimtoci suka rarraba ku. Ina fatan fahimta. At-turuq yana nufin alfahamu a nan wajen, fahimta ku sai ta saba akan yanda wancan magabata suka yi. Fa ya laita hadhi min arba'i raka'atin, ya ce kai cona ma haka ne raka'atani. Fa ya laita hadhi min arba'i raka'atin, fa ya laita hadhi min arba'i raka'atin, min arba'i raka'atin. Masha Allah, very good. Yace fa ya laita hadhi min arba'in raka'atani mutaqabbalatani. Haka yake ko? Yace ya laita hazi, ina ma dai rabona ya kasance min arba'in daga cikin waɗannan raka huɗu da ake a yanzu zamanin Sayyidina Usmanu, raka'atani mutaqabbalatani, in samu raka'o'i guda biyu wanda Allah ya anshe su. Wato Abdullahi dan Mas'ud yana bin sallar, amma yana ɗarɗar kai ya zama ta shiga fa, yana ganin cewa ina ma dai anshe ta din a raka'a guda biyun nan wadda ake a cikin ƙasar a zamanin manzan Allah da Abubakar da Umar din. Jama'a, ina fata an fahimci wani abun. So abin da ke kai gaskiya shine wato ƙasar ita ce daidai din. Allah samu dace. A nan malam yake cewa Abdullah bin Baz yake cewa ina fa'ilata hadhi, ya ce ina alhadhu shine rabo, to ina ma dai rabo na shine ya laita hadhi min arba'in, ina ma daga cikin rako'in nan guda huɗu da ake yi a yanzu zamanin Sayyidina Usman ya zama rabona shine raka'atani mutaqabbalatani, raka'o'i guda biyu amsassu a wajen Allah, ina ma haka za ta samu. Ina fatan fahimta. Ya tamanna wujuda hadhihi raka'at. Allah samu dace. A ma a nan wajen yake cewa yashir ila ma waqa min itimam Uthmana wa a'dharuhu inda ulama al-ma'rufa.
Wato wannan hadisi na Abdullahi Musa yana ishara ga abin da ya faru a zamanin Sayyidina Usman nan cika sallah da yake yi. Amma uzurin Sayyidina Usman wato a wajen malamai sanannu ne. Na farko, mutane suna ganin annahu ta'ahala, yana da iyali a garin, ya zama abin nan. Ina fatan fahimta. Malamai suka ce saboda yana da iyali shi ma kafa hujja da haka, shi yasa yake cika sallah. To amma manzo Allah shi ma da iyalin shi je, ko ba haka ba? Na biyu, liyata allama al-a'rabu, saboda ƙauyawa su sanya ake yin sallah. Suna ganin wannan shine uzuri daga cikin uzurin Sayyidina Usman. To amma zamanin manzo Allah ma duk da ƙauyen har yanzu, ko ba haka ba? Na uku ya ce, sai malai ce to amma lakinna sunna al-qasru, sunna ita ce qasru, inji Abdullah bin Baz kenan. Kun ga in mu ne muka ba sai a ce mun rena malamai. Ina fatan fahimta. Kuma wannan zai ƙara fahimta da wata matsala. Kaga ashe duk girman malami, duk in burƙasarsa, bin manzon Allah shi fi daidai fiye da bin malaman. Yanzu da wani malami ya zo yana cin amanan mahaifinsa, ina fatan fahimta, yake ƙwallon zumta mutane sai sun bi mazhabar Malikiya, sai sun bar waɗannan hadisai, har yana suka waɗannan Bukhari da Muslim. Ina fatan fahimta. In ka ɗauko Imam Malik, yana jinjina wa Maliku, har yana karanta wasu hadisai da ma ba su inganta ba. Ina fatan fahimta, cewa Imam Maliku shine kaza, shine kaza, yana kwarzanta Maliku. Saboda haka, saboda fahimtar Maliku, abi Maliku aji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauka da Imam Maliku da Imam da Sayyidina Usman bin Affan, waye fi daraja, waye fahimta, ya fi ilimi? Eh, kago ko haɗi ma ba ma za ba. Dan shi Usman daga cikin mutanen ma fa da mala'iku kunya shi suke ji, kuma khalifa daga cikin khalifan musulunci, wanda a zamanin shi ya haɗa addinin musulunci fiye da kake tsammani. Ina wani abun wanda har manzon Allah ya taɓa shi ra'ayin shi ji, to me ra'ayin ka Usman a game da matsala kaza, saboda nagartar fahimtarsa. Ina fatan kun fahimta. Ya zama Usman ya kuskure, gashi badahiyan. Imam Malikun za mu amince ba zai kuskure ba? To menene ya fidda musulmi daga fada cikin kuskuren sai na Usman? Shine sunnan manzon Allah. Wanzuwar hadisin da bin hadisin sa aka gane Usman yayi kuskure. Ina fatan fahimta. Ashe abin da zai kare mu musulmi daga fada kurakure da matsaloli shine wanzuwan sunnan manzon Allah cikin mu. Ya ko kun gano abin? Karanta hadisan da aiki da su shi sa mu kauce kurakurai din. Amma duk wanda muka matsa muka ce shi za mu bi ido rufe, ko Malam Albani ba fa shi muke biyo, jama'a kusa ne. Ina fatan fahimta. Za ku je muna kwarzanta Malam Albani, malamin mu ne, kuma aqidar Ahlus Sunna yan salafiya shine duk wani mutumin kirki ana yaba mashi. Ina fatan fahimta. Shi yasa muka ce Imamu Malik, mu ce Imamu Darul Hijra, kaza da kaza, mu yaba mashi. Sunna ce. Duk mutumin kirki, mutumin kirki na son shi, yana ƙaunar shi, yana ban shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To abinda yake nan shine abinda ya kare musulmi daga cikin matsala shine su rungumi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ita za ta yi maganin, za ta zama regulator daga kurakuran da sun ga faɗuwa daga malamai. An fahimci wani abun? Malam Albani mu za mu yaba, mu jinjina masa, Malam Jafa za mu yaba, Abubakar Gumi za mu yaba, waye za mu yaba. Amma duk inda muga magana ta yi karo ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi al-isma. Tsarki ya tabbata ga Allah, shi kaɗai ke da shi ne baya kuskure. Amma nan malam wani kuskure ne wannan magana da yi ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ji kan malam. Kuma wallahi ko a zuciyar ba ma zargin malamin. Wanda za mu zarga shi ne muka gane dan bid'a ne sarra yake yi. Jama'a kun fahimci wani abu? Malami ne zo ce maka ai akwai aya da ce ai maulidi, ka ce ina take? Sai ce wa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'una. Ah, to dan Allah wannan malami wani ya za ka bashi uzuri? Falidhalika falyafrahu wa menene? Qul bi fadlillahi wa bi rahmati falyafrahu, falidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'una. Gaya masu da falala Allah da rahmarsa su farin ciki, anzan Allah waye kaza kaza, wannan shi fa alkhairi fiye da abin da mene yajma'una suke kwantar tara dukiya. Farin ciki da addinin musulunci, farin ciki zuwa da Qur'ani, saukar da Qur'ani, farin ciki da shari'ar musulunci, Da alfahari da ita ya fi tara dukiya da ake. Abin da take so ta gaya mana kenan. Sai aka ce amma wani aya tana magana kan maulidi ne. Shine kan maulidi. Ina fatan fahimta. To mu ɗauka wani aya a ce haka take nufi kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce kaza ki kenan, dan manzo Allah bai maulidi ba, ko kuwa yi a kawo hadisin, to bi aiki da wannan aya ba kenan. In yayi mu gani, ko ba haka ba? To abu biyu zai zama, ko dai Annabi bai fahimci ayar ba shi ma, yanzu kai shehu kai ka fahimta. Ina ba da kuma fahimta yawa, ko Annabi fahimta ba kai ne ka fahimta, ko kuma ya fahimta ya ƙi aiki da ita. Dole ɗayan biyu zai faru, ko kuma su fahimci abin da kai ka gano, an fahimta, ko sun fahimta sun ƙi, ba sa san annabin. Dole ka zaɓi guda ɗaya a ciki. Duk wanda ka zaɓa kuma zagin yara, in kai shiru ba, in kai magana ba iyaka shi ma. Allah samu dace. Jama'a, na isharar lokaci ya ƙure, za mu kwana sai Allah kai mu gobe sai mu tayi daga matsayin insha Allah. Abin da faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka kura kuma da gare mu daga shaɗan Allah ya fi mana. Sannan ɗaliban Darul Hadisi Salafiya gobe ana sanar da su cewa akwai wani bako daga cikin manyan malaman da Malam Albani yake jinjina masa, aminan Malam Albani yana raye, shine Malam Sa'idu Mai Kwano Gusau. Zai zo zai kawo mana ziyara shi da ɗalibansa. Ana gaitan dukkan ɗan makaranta da wanda yake an mai garanto, to lalle kam su halara a wannan makaranta, mazansu da matansu, ƙarfe 8 sai kowa a makaranta. Da Allah ka ai abin nan African time, saboda kada mu wulaƙanta kanmu gaban shi. Yanzu sunan mu ya kai ko ina, malaman duk ƙasa suna ganin cewa to lalle mun fi kowa tsari, har suwaye ma sun koma suna koyan mu. Kun gane ko? Suwaye su ma sun koma suna kwaikwayon mu, ko ba haka ba? To kada mu zo mu shiri ce. Ina fata an fahimta, kowa ya je makaranta. Ina fata an fahimci wani abun. Allah sa mu dace. Wannan ita ce sanarwa, sai dai ɗaya kuma ta shige mun. Sannan ɗalibai da muke sabon aji muka buɗe na musalol hadis da usul fiqi da arabiya da hadisi da abun nan, mun buɗe sabon aji kamar da muka yi bayan kafin azumi an fara wannan karatuttuka. Muka ce duk mai son shiga wannan aji to zai je samu wani ɗan Darul Hadis ko kuma wani malami na Ahlus Sunna sananne ya zama masa garanto, sai ya zo sai a ga mai sharɗin makaranta shiga zuwa aji ɗin insha Allah. Amma ba ka zo kai kaɗai haka nan ka zauna ci gaba da karatu da kai ba. Ana wannan karatu Asaba ranar Litinin da Talata bayan sallar la'asar 4:30 insha Allah ta'ala, a wani masallaci namu nan ƙasan Sulai Malam Musa Sahabi. Daga can ƙasa akwai wani masallaci ga hagu wani sabo, nan ake wannan karatu insha Allah ta'ala. Ran Laraba kuma ana karatun Qur'ani, hadda da mai ƙoƙarin koya da wanda hadda shi ya gama ya nisa yana neman ilimin qira'at, shi ma duk ana koyarwa a wannan waje insha Allah ta'ala. Sannan Malam Shu'aibu Salihu ya ba da shawara cewa to ai duk tafiyar da ake da maza ake, mata fa? To mun ce mata ma insha Allahu su jira su je, kowace ita ma ta samu nata garanto din. Ina fatan fahimta. Za a faɗan masu rana da za zo a tara su ma a ci gaba da karantar da su na ilmomi, domin abin da ke faruwa in baka da mabade na ilimi za a daɗe ana karatu kana wahala kai baka iya ba. Ina fatan fahimta. Wannan mabade foundation da ake so shine muke so mu gina mutane akai da gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, a gina a gina, sannan kuma a ci gaba da abin nan insha Allah. To shine wannan dalilin buɗe wannan aji din kenan insha Allah ta'ala. Sannan kuma a zazzaga mutane aqida Ahlus Sunna, aqidar salafiya din ta gaskiya. Ba kana kai dan salafiya ko ki salafiya ba amma khaliya ba ki da aqida, ba ki san aqida ilmance ba. Gaskiya daga cikin abin zama da muhimmanci sosai a wannan aji zuwa namu insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace, Allah mana albarka, Allah haɗa fuskokin mu a gidan aljanna gaba ɗaya, ya karkale faka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.